Assalamu alaikum warahmatullahi. Bari in baku strategies guda uku wanda idan har kana trading nasu, ina tabbatar ma cewa zaka riƙa blowing account naka. Yes, zaka riƙa losing kuɗi sosai a forex trading. So strategy na farko shine breakout during London session. Wato zaka mutane da yawa suna trading breakout, su kawai breakout suke trading a London session. So idan mutum yana trading breakout, in dai ka zo London session, maganan gaskiya, breakout a London session, they are kind of most of them fake out ne. So idan har baka yi taka tsantsan ba, maganan gaskiya, in dai strategy naka kenan, zaka riƙa losing kuɗi ba tare da ma irin ka san me ke sa kana losing kuɗi ba. So abu na farko kenan. Strategy na biyu shine ka riƙa trading support and resistance blindly. Wato kai kam da zaran market naka kai kawai kai drawing support and resistance naka, da zaran ya je ma ya kiran shi ya je resistance, ka ce kai zaka yi sell, in ya je support naka zaka yi buy. To ina tabbatar ma da cewa idan har kana trading nasu blindly ba tare da kai merging nasu da wasu strategies ko kuma ka ce irin kai merging nasu da fake out da breakout kamin ka yi trading nasu ba, magana gaskiya, zaka riƙa losing kuɗi sosai. Strategy na uku wanda idan kana amfani da shi zaka riƙa losing kuɗi, kai wannan ya ma fi komai ma losing kuɗi, shine buy and sell indicators. Mafiya mutane za ga suna trading buy and sell kawai. Indicators ke amfani da shi, zai ce musu buy sai su yi buy, sell sai su yi sell. Su indicators na, maganan gaskiya, suna amfani da strategies ne wanda most of them old strategies ne, kuma strategies ne wanda robotic strategies ne. So a taƙaice, idan kana amfani da cikin strategies guda uku nan, ina tabbatar ma zaka riƙa losing kuɗi sosai ba tare da ka san me ke sa kana losing kuɗi ba. So a taƙaice kenan. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo, ka tabbatar ka yi mana liking, ka yi following, ka yi sharing, sannan kuma ka yi commenting don kana da wani question.